Na farko, muna muku fata na alheri kuma muna muku fatan aminci. A yau wannan babbar ranan rana ce mai girma ga 'yan Nijar da kuma masu kishin Afirka, kuma masu kishin ƙasa, kuma musamman mutanen AES, ƙasa uku da sun kai haɗin gwiwa na neman inci da walwala a cikin ƙasashenmu na Afirka. To yau wannan ƙasa mai girma a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani da kuma Excellence Prime Minister Alhaji Lamine Zeine, wannan tabbaci na sun cika shekara 2 a bisa mulki, shugabannin guda biyu, mai girma Abdurrahman Tchiani, Excellence Prime Minister Alhaji Lamine Zeine, to wannan su da mambobin gwamnatinsu da kuma makarabbai da yake yanzu har majalisan ba da shawara ta ƙasa an yi. To muna ma Allah godiya da yake Allah ya kawo mu wannan rana, kuma muna fatan Allah mai kowa mai komi ya ci gaba da ba su aminci da kariya, kuma abubuwan da aka gabansu Allah ya ba su ikon abin da za su iya yi kamar wanda sun soma. In kun ka diba bisa abin da ya shafi babbar tafiya sha'anin noma, musamman a nan mu muna da shaidodi ƙwararri wanda ana nan ana forage, a wanda ake ce ma forage na gaske, wanda ba sawa wani abu ciki, ana yin shi dan ƙasa a cikin ekoki da yawa. Yana nuhin eka a cikin gonaki na al'umma na ƙasa, kuma da gwamnati take yin su, tana yin su saboda mu fi ƙarfin abin da za mu ci da abin da za mu sha. To duk gwamnatin duniya in kaga ta tunkari sha'anin noma, to akwai hankali, akwai tunani, akwai dacewa. To wannan bisa sashen noma abu ne wanda muna da tabbaci. In ka dawo malami a bisa sha'anin kiwo, irin wadda dabbobi suke kamuwa da curuta kala-kala a cikin ƙasa, muna tausaya ma iyayenmu, kakakin nan, yan uwanmu masu kiwo, irin jaraba da suke samu da asarori. To a cikin dazuka, a cikin birane nan duka mun gani, mun tabbata ana magani lokaci zuwa lokaci, saɓanin baya da in an kai wani lokaci kuma ƙetare ne suna sibilan inda suke so su zo su yi. Shi ko wannan ƙasa ce gaba ɗai ake ma a ko'ina, kuma a bisa lokaci guda, a tsari guda. Don haka muna cin nama mai inganci domin yana da cikakken bincike da lafiya. Kuma maganin da zai shigo a yi ma dabbobi magani, sai likitocinmu ƙwararru wanda sun shahi dabbobi na ƙasa sun tabbatar da magani ne mai inganci. Banban da da bamu ne ake kutai kuyi kaza, yana da inganci bai da inganci ba mu sani ba, dabbobinmu suna cikin curuta, mu muna cikin curuta. Mai yanzu ba haka ba ne. Don haka ya ku yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, muna jan kunnen ku. Duk gwamnatin duniya in ta ce za ta yi gaskiya, za ta gamu da ƙalubale, za ta gamu da fito na fito, za ta hito da abubuwa kala-kala.
To ɓangaren kiwon lafiya ha?
In mun ka dawo ɓangaren kiwon lafiya kenan, kanmu mu al'ummomi a cikin asibiti, mutane na adam, abubuwan da suke faruwa bayan 'yan uwa mun fi kowa sanin shi. Kuma a yau bisa sashen kiwon lafiya, al'umma suna ma Allah godiya, abubuwan da ake muna da a cikin ƙananan likitoci na ƙauyuka inda iyayenmu da kuma na cikin birane, wanda ba a karɓuwar marashin lafiya a ji me attahe da shi, kuma ya zan akwai kayan aiki gwargwado wanda za a binciki lafiyar wannan mace ko wannan namiji, a dibi lafiyar shi, sai dai a yi ma aiki wanda kusan mutane ba a san ba me ake. To yanzu ya bambanta da wancan lokaci. Duk irin karamcin kayan aikin da ke gare mu, to a gaskiya wannan gwamnati mai albarka ta jajirce a ƙarƙashin jagorancin Chef de l'Etat Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnati Alhaji Lamine Zeine, sun jajirce, suna taimakawa, suna sawa idanu, suna sawa ƙananan likitoci da manyan likitoci a cikin ƙauyuka da birane, kuma suna sawa idanu akan rashin lafiya na al'umma da akan lafiya ta al'umma.
To duk inda ka ga shugabanni sun dawo akan kiwon lafiya al'umma suna sawa idanu, tunda dole sai an faro da ƙananan likitoci. Kenan an faro da su sannan a tai ga magabatansu. To tunda abubuwan haka ne, daga infirmier d'etat har zuwa abin da ya shafi sage-femme, ya shahi major, ya shahi mayansu, doctor kenan da sauransu, État tana yi gwargwadon ikon da Allah ya bata.
Shi ɓangaren karatu shi kuma ɓangaren
Kuma al'umma a bisa kiwon lafiya, ɗan jarida yana mini garajiya mai wajen sashen ilimi, muna zuwa nan wurin. A bisa sashen kiwon lafiya, to ƙalubale ne sun katarra a cikin ƙasa yana da girma, komi ya cakule. Al'umma ku musu adalci, domin shi shugabanci, ka diba shugabancin gidanka ɗai, ɗiyanka da matanka, ya kake kula da shugabancinsu, da Allah zai tambaye ka. Balle a ce mutum miliyan 27 wanda an kai lissafin su a bisa takarda, banda wa'inda ba a yi lissafin su ba, a ce duka ƙasa ga mutum 40 da shugaban gwamnati kenan Abdurrahman Tchiani da kuma mambobin gwamnatin shi da saktarorinsu, a ce su ne za su kula da rayuwar al'ummar ƙasa da zama lafiyansu da komi. Kun ga abu ne wanda nauyi ne mai girma. Sai mun taimaka musu da addu'o'i, sai mun taimaka musu da shawarwari, tunda dukkan 'yan adam suke masu kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne bai kuskure.
To, amma me yasa a gwamnatin da shi ba mu taɓa jan kayan yaban su irin hakan gaba sai a wannan karo?
Dan haka Dan haka sashen ilimi da ɗan jarida ya tambaye ni kakin mu ta tambaye shi ta gaba, maganar gaskiya mun yaba ma minister ta education, kuma muna fata Allah mai kowa mai komi ya ci gaba da bata tunani da kuma samun mashawarta na gari a cikin minister kin education kenan, entourage kinta na cikin minister su riƙa ba ta shawarwari na gari. Kuma kiran da muke da minister, bayan mun yaba mata akan duka sauran jaraba da an kai daga ƙananan jaraba har zuwa manyan jarrabawa na cikin ƙasa, mun yaba mata. Muna fatan Allah mai kowa mai komi ya sake ba ta iko ta gane kurakuran da akwai a cikin ministarkinta, irin cikin jihohi, mayan ma'aikatanta na jihohi, na yanki, na region, sannan da cikin jiha irin wanda muke ciki, departement kenan. Ta gano akwai miya gurbin wakilanta wanda kusan baya su sun ka tushe ta ilimi, sun tushe ta ilimi, sun sa wasu abubuwa mara kyawu, kuma yanzu haka tana tafiya tare sauran ɗaiɗaikunsu. To ta mai da hankali, tunda hammu al'umma mun gane tana yi da gaske, tana da manufa kyaukyawa, kuma tana da shugaban ƙasa, chef de l'État, da kuma shugaban gwamnati shine Abdurrahman Tchiani, yana kama mata 100%.
Malaman makaranta suna nan suna kuka, ganin su suna ɗaya daga cikin waɗanda sun ka ba da goyon baya ga ta wannan mulki na watan sojoji. Su ne suka fara hituwa suka ba da goyon baya, to kuma gashi an ƙyale su shiru, ba wani abu da aka yi, suna kuka akan wannan. Kuma kai ku kana taya wannan tahiya.
Abin da nake so ka sani, ko 'yan uwata musamman iyayenmu malaman makaranta mata da sauran mazaje su sani, shi ma wannan gwamnati mai albarka su yi mata adalci. Lalle shi dukkan ɗan adam wanda ya yi aiki ya kamata a bashi haƙƙin shi, a bashi zuwan shi, daidai ne. Kuma wanda yake da haƙƙi ya tambayi haƙƙin shi, ya kamata a yi mai adalci, a bashi haƙƙin shi. In ma za a ɗau wani ɗan lacci kake a bashi haƙƙin shi, to ai zama da shi, ai mai alƙawali kyaukyawa kamar wadda musuluncin mu, addinin mu yayyara da shi, kamar wadda dokokin mu da tsarin mu na ƙasa ya shi, ai mai alƙawali a cika shi. Amma abin da nake kira ga iyayenmu malamai, musamman iyaye mata malaman makaranta da kuma sauran mazaje.
Ba ganin Alƙawalin an shayin alƙawalin har yanzu shiru na, babu wani bayani.
Abin da nake so ka gane ɗan jarida, wato duk inda gwamnati ta tsinci kanta a idon neman inci na ƙasa, a idon neman martaba ta jagoranci na gari, ba je kana yi ka ba, ba tafi ba, na baka mulki, yi wannan da kai wannan. Wannan fa sun ba da rayuwarsu ne akan ƙasarsu uwa Nijar, kuma sun ba da rayuwarsu akan su nemo inci da rayuwar al'umma 'yan ƙasa.
To ɓangaren wani irin cigaba an ka samu a ɓangaren tsaro shi ko?
Ya ku uwayenmu malaman makaranta, matanku da mazanku, ku dawo daga iyayenmu har yannanmu har ƙannenmu, ku yi mu wannan gwamnati mai albarka, ku yi mata adalci.
To shi ko ɓangaren tsaro, shekarun da kayan magana akan makarantu, ɓangaren tsaro shi kuma me za ka cewa?
Sashen tsaro sashe ne wanda kusan na jafilce shi sosai, domin sashen tsaro sai jami'in tsaro. Ɗan ra'ayin zan ba da ƙalilan ne. Abinda muke kira
Tsawon shekarun ga biyu akwai wani cigaba da an ka samu a bisa harkar tsaro ko a Ghana?
An samu ci gaba ƙwarai bisa harkar tsaro, saboda mun gani shekara 5 baya a nan cikin Konni gari ma wadda 'yan ta'adda suke biyan mutane a cikin gida-gida da makamai suna kashin mutane. Wannan mun tabbata. In za ka ba da misali, ka ba da a garinku. Kenan garinmu mun ga irin jan ƙoƙarin da gwamnati ta ba da, wannan abu ya zama shaho labari shuni. Sannan mun gani a cikin mu ta Tawa, yankin Tawa, irin wada ba a taɓa awa 24 ba baka ji ɗaruruwan mutane ba an kashe. Yanzu sai can ba a rasa ba, saboda shi maki maƙiyi ne. Kenan tunda na ce muku na jafilci sha'anin harkar tsaro sosai, a kaɗan na ba ku mu dai a nan mun samu tsaro mai inganci a cikin garinmu. Yi ƙwarai lalle muna da ƙalubale, amma akwai inganci gare. Kuma bayan shi yankinmu na Tawa kuma mun samu tsaro yana da dama sosai, yana bamban da shekara 5 ko shekara 4 ko shekara 3 baya.
Yanzu an samu cigaba yanzu.
Kenan akwai ci gaba bisa sashen tsaro. Kiran da muke da gwamnati mai albarka, chef de l'État, chef de gouvernement, Abdurrahman Tchiani, muna kira a garai da Prime Minister kinshi Alai Lamine Zeine su ba jami'an tsaro makamai masu inganci na zamani.
A wasu yankuna mutane na kuka da cewa idan sun kai kira a kawo musu ɗauki wuri ana kawo latti Shekarau.
Sannan domin da za mu dawo yankuna, idan an kai kira ɗan jarida, mafi yawan mutanen complicité suke yi. Wallahi mafi yawan wayanda ke kira fejan armen mu suke masu albarka, su zo saboda su haɗa bisa ambiscad. Don haka ba kowane kira ba ne. Duk ironin jafirci harkar tsaro, mutum za a kira shi a ce mai ya zo ga maki, kuma ya kamo hanya ido ruhe ya zo, bai san me zai tarba a gaban shi ko me zai iski. Kenan mafi yawan mutanen nan ba su yi ma kansu adalci, ba su yi ma ƙasar su adalci.
Mu koma ɓangaren kasuwanci shi kuma kaka, tun daga 'yan kasuwa nan saura su kuma me za ka cewa akwai ci gaba tsawon shekarun ga biyu da mulki ɓangaren 'yan kasuwa?
To na ai babban magana ce, tunda ni ma ina cikin revendeur masu sai da saida mai sashen kasuwa. Alhamdulillah, mutane suna zamna lafiya, kuma mutane suna cikin kwanciyar hankali da yanayi kyaukyawa.
An samu kenan ci gaban kasuwanci ko?
Abin da yake faruwa a bisa kasuwa abu ɗaya ne. Mutane ku sani, ba a taɓa ba kasuwa a ido rufe a jafilce ba san kasuwa ba. Mafi yawan masu kasuwan nan ba su da registre de commerce, ba su da NIF. Kenan gwamnati ba ta san su ba. Ba kar takarda ko guda ta kasuwa da registre de commerce da NIF ba ka da shi. Na farko kenan. Sannan na biyu, mutane sun shiga kasuwa a jafilce, su saye da saida ne suke, su ba 'yan kasuwa ba ne, amma sun kira sunan su 'yan kasuwa, sun ce su commerçant ne. Sannan kuma an yarda wannan sunan nasu na su 'yan kasuwa na ba masu sai da saida ba ne. To mi suke wurin sai da saidawa? Suna kamanta adalci na wurin sai da kaya akan al'ummar da suke sayi, tun da ƙaryan mai sai da saida ku ɗan kasuwa wanda yake zuwa ya sayi shine ya ƙarye shi. To suna kyautata musu wurin kasuwanci, suna musu sauƙi ko suna tsananta musu? Wannan gwamnati mai albarka a shekara da wata 7 ko da wata 8 baya ta yi ta jan hankalin ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa da ta yankuna ta jihohi, saboda su gane al'umman nan ita a su 'yan kasuwa ba suwa ita ba, su sauwaƙa musu kayan abinci da kayan rayuwa da kayan legim da sauransu. Sai sun ka tsananta ma al'ummar Nijar mai albarka.
To ba ganin da tsaron suka sayo kayan su?
Ai a lokacin da an kai juyin mulki awa 72 baya da sun ka ƙara ma abinci kuɗi duk cikin ƙasa, ai ba ya hito da Benin ko da Togo ba ko da waje ne sun ka ƙara ma abinci kuɗi. Talmanke ba su so Wannan gwamnati mai albarka ta zauna da ƙafafuwanta kuma ta ci gaba, 'yan ƙasa su taɓa mata. Sai sun ka samu a cikin ƙunci, mun ka ci gaba da tafiya a haka, sun ka ki tausaya muna. Mun yi noma, mun yi kiwo, Allah ba mu ruwa masu albarka, Allah ya albarkaci ƙasarmu da abinci na ƙarƙashin ƙasa. Sannan kuma su yau 'yan kasuwa mafi yawansu banzar da suke samu na tsananta ma al'umma a wurin sha'anin kasuwa na saye da saidawa, wannan damar ta kubce. Kenan tun da dama ta kubce, menene za mu kira a gare ku na ƙarshe? To ku dawo ma Allah mahalicci, tunda da ya ce a yi kasuwa, ya ba da tsarin kasuwa a musulunce, wanda za ka yi kasuwa da ɗan uwanka ko da 'yar uwarka.
Yanzu shekaru a ƙarshe, menene fatanka ga jama'a al'umma na ƙasar Nijar kan baki ɗaya game da wannan cikon shekaru 2 da wannan mulki ya yi? Fatanka na ƙarshe ga jama'a.
Fata na ga al'umma, ku yi hankuri da taurin da kuke gani kun cinci kanku. Duk mutum in ya ce zai nemi inci, zai zama ɗa, zai zama namiji a gaban mutumin da ya ɗaukai bawa, to yana da wahala kai tsaye ya samu nasara. Sai ya koma ma Allah mahalicci, kuma sai ya gani da daɗi ba daɗi. Idan ya daure ma na ci ban ci ba, na sha ban sha ba, na gani ban gani ba, to a cikin irin wannan Allah mai kowa mai komi zai ma baiwa ko bawa mafita a inda bai tunani. Wannan mutane guda biyu jagororinmu na ƙasa, Abdurrahman Tchiani General da Alai Lamine Zeine, suna bakin ƙoƙarinsu akan fidda ƙasar ga daga yanayin ta cinta. Amma a ɗumina na ƙarshe, duk wani abu wanda za ku gani al'umma, wannan mutane ku sani 'yan adam ne, suna kuskure. 'Yan adam ne masu kuskure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne bai kuskure. Idan kun haka cikin tafiyar mulki na ƙasa akwai kurakurai, akwai kohin watsa labaru, kuma akwai na cikin gida, akwai na waje. Duk mutumin da ya fito da gaskiya, gwamnati dama gaskiya take so, ba irin malalatan gwamnati ba ne wanda sun ka.